Al'ummar Nijar maza da mata, salamu alaikum. Al'ummar Nijar, ina muku wata alheri. Ni ne Malam Sumaila Ahmadu. Jama'a, sai mu ma Allah godiya. Mu kuma gode ma malumai al'ummar Nijar maza da mata na ciki da na waje, da kuma sauran ƙasashe waɗanda suka gwada cewar suna mu. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Wato abinda muke so mu nuna a nan wurin da kuma jan hankali da kira da kuma saƙo. Maganar saƙo, saƙo zuwa ga Macron da 'yan koren Macron da kuma zuwa ga CEDEAO da kuma masu manuha na cikin CEDEAO da wanda suka amshi kwangila na a watsa mu ƙasa, waɗanda suka amshi kwangila a wargaza mu, waɗanda suka amshi kwangila suka samu cikin matsala. To alhamdulillah, daga jiya lokaci yana hankalinsu ya yi aiki, in har suna da shi hankalin kuma. Daga jiya ranar 3 ga watan Disamba mun gwada wa duniya cewar 'yancinmu a hannunmu. Daga jiya mun nuna duk wani wanda bai da hankali ma ya kamata ya hankali, mun gwada mushi cewar Nijar ba ta jiya ba ce. Daga jiya mun nuna duniya cewar Nijar tana hannun al'umma, kuma Nijar a haɗe muke da mu da wanda suke mulkin mu yau. To don haka duk mai hankali ya gyara zaman shi. Daga sabkar jirgi na Rasha jiya da hukumomin Rasha, mun nuna duniya cewar mun na mun haɗo, saboda mun san daga jika sai bushewa. Daga jiya mun nuna wa duniya cewar ‘yancinmu ba wancan ba ne na banza wanda aka rubuta a takarda aka bamu. Muna da ‘yanci. A dalilin haka ne jirgin Rasha ya sabka jiya. Daga jiya ranar 3 ga watan Disamba, shugabanni namu na mulkin soja sun nuna duniya cewar sun yarda su mutu saboda ƙasar nan. To ma kuma mun yarda a mutu har liman. E, mu ma mun yarda mu mutu har liman gaba ɗaya. Don haka wani tsugunni ko CEDEAO ko kuma Faranshi ko kuma su Amerika da sauran duk wasu ƙasashe wanda suke ganin a'a ba za mu yi ba, ko kuma ba mu isa ba mu yi, ko kuma bai kamata mu yi, to mun yi. Rasha ta zo. Saboda mun daɗe muna haɗi, duniya ta rabu biyu. Akwai ɓangaren marasa hankali, marasa imani, akwai kuma ɓangaren masu hankali. Za mu zaɓi ɗaya. To daga jiya mun nuna mutane cewar ƙasanmu ƙasanmu ce, kuma mu muke da ita, da mu al'ummar ƙasa da shugabanninmu na mulkin soja na yanzu. Shikenan, daga jiya mun nuna cewar a zancen juyin mulki mun shahe shi, babu shi. Shikenan, abin da muke guri muka sa a gaba can ne za mu, kuma za mu tafi da yarda Allah. Don haka wannan koɗaɗɗen minista na harkokin waje wanda ya amshi kwangila yake bi wuri-wuri yana zancen a'a wai CEDEAO ba za ta hudda mu takunkumi ba. Ya mance CEDEAO ta ce za ta kawo hari, ba ta kawo ba. Malamai, ku sa shi cikin alƙulutu. Ministan harkokin waje na Najeriya, ku sa shi cikin alƙulutu. CEDEAO, Faranshi da duk sauran wasu ƙasashe masu wata manufa, ku sa su cikin alƙulutu. Gaya sun ga Rasha, ba za su tsira ba da yarda Allah.
Alhamdulahi, alƙawali ya cika. Muna isar da godiyarmu ga Allah da ya halicce mu, zuwa ga shugabanninmu na mulkin soja, da duk wani ɗan ƙasa wanda ya yi tsaye ya gwada Nijar kurin, da kuma sauran ƙasashe irin su Mali, su Burkina Faso, Togo, Mauritania, Alger da duk sauran ƙasashen da suka bamu goyon baya, mun san su. Saboda 'ya'ya ne mu, mun san ya kamata, kuma mun san wanda ya mumu. Amma akwai wanda mu mun musu, su sun mance. Babu laihi, tahiya tana tahiya, gaskiya za ta bayyana, ana so ko ba a so. Saboda da hannun da ya maka taɓi lokacin da ka ci nasara, da wanda ya goge maka hawaye lokacin da kake kuka, to wannan hannu da yake maka taɓi lokacin da ka samu nasara, kakka saurare shi. Ka saurari hannun da yake lokacin da kana kuka yake shahe maka hawaye. Wannan shine hannu. To shine muka yi jiya ranar 3 ga watan Disamba. Shikenan, zance ya kare. Ku gaya wa Turai, mu muke da abin da za mu hana su barci. Kuma dama a tarihi an ce idan yaro hana uwar shi barci, shi ma kai yayi. Iran tana nan, Iran tana nan, kuma Imuraran tana nan, muna da uranium. Shikenan, sai mu ga yadda za a yi. Koriya ta Arewa tana nan, Imuraran tana nan, muna da uranium. Ga Rasha, kuma ga BRICS. Allah gwani, lokaci ne ya yi, ba kuma wanda ya isa ya faɗa da lokaci, ba kuma wanda ya isa ya kare lokaci. Jama'a, al'ummar Nijar, maza da mata, mu miƙe tsaye kurin. Nijar ta kalli madibi, ta kalli huskarta, ta gano ashe huskarta tana da kyau. Wasu mutanen banza ne suka lulluɓe huskar. A yanzu ƙasanmu ta wuce da ake tsammani. A yanzu babu wani kunkuru da ya isa ya hurgita mu ko kuma ya birkita mu ko kuma ya ce ga yadda yake so. Kawai a yanzu ƙasanmu, banda Allah da ya halicce mu, sai kuma shugabanninmu kurin, sai kuma mu al'ummar ƙasa. Don haka ya Nijar, mu ƙara ƙarfin addu'a, mu gode wa Allah. Saura kaɗan mu fita daga cikin kumci da bala'i wanda aka samu da mun rusa sefa. Mun huta daga sefa, kuɗi na yaudara, sefa kuɗi na damfara, sefa kuɗi na zalunci. To shikenan, da masu tunanin a su suke tahe da mu, ko kuma su suke iya juya mu, ko kuma su suke ba mu, duka wannan zancen rushiya zai da yarda Allah. Ƙarya ta ƙare, borin ya kashe bokan. In Nijar na barku lahiya, Allah Ubangiji ya ba mu lahiya ya kare ƙasarmu. Allah Ubangiji ya sa mun yi asa'a. Allah Ubangiji ya sa mu ci amfanin wahalhalu waɗanda mu muka yi. Allah ba mu lahiya.